Fadailuhu, mustahabban wanka, albidayatu, farawa, bi gasalin najasati, da wanke najasa, a fara gusar da najasa, thumma zakari, sa'annan a wanke al'aura, al'aura daga cibi zuwa gwiwa in ji wasu malamai, sai a wanke sosai. Fayanwi, sannan a yi niyya, indahu, a wannan wurin. Thumma a'dha'il wudu'i, sa'annan a wanke gaban alwala, marratan marratan, sau ɗaiɗai ko sau biyu biyu an kai dai, duk wanda mutum yake iya yi, in ɗaiɗai an kai, in biyu biyu an kai, in uku kuma an kai. Thumma a'ala jasadihi, sa'annan ya wanke maɗaukakin jikinsa. Wa tathlithul ghasalil ra'asi, sa'annan ya wanke kansa sau uku. Wa taqdimul shaqil jasadil ayman, ya fara da wanke tsagen jikinsa na dama. Wa taqlilul ma'i alal a'dha'i, sa'annan ya karantar da ruwa akan gabbai. Wa man nasiya lum'atan, duk wanda ya mance wata lum'a, aw udwan, ko wata gaba daga cikin gaban wanka, min gusulihi, daga cikin wankansa, ba da ya gaggawa, ila gaslihi, ga wanke wannan wurin, hina tadhakkurihi, yayin da ya tuna, walau ba'da shaharin, ko da bayan wata ɗaya ne. Wa a'ada ma salla, sa'annan ya mai da abin da ya sallata, qablahu, gabanin wannan. Wa in akharahu, in ko ya jinkirta ba'ada zikiri, bayan ya tuna, baɗal gusuluhu, wankansa ya lalace. Fa in kana fi a'dha'il wudu'i, in ya kasance a gaba ta alwalata yammance, wasarafahu, ya sadar da shi, gusulul wudu'i, wankewan alwalarsa, ajza'ahu, ya isan masa. Fasalin da zai yi magana, la yahillu lil junubi, abin da baya halatta ga mai janaba, dukhul masjidi, shiga masallaci, wala qira'atul qur'an, ko karanta alqur'ani, illa ayat, sai dai ayoyi, wa nahwuha, da makamantansu, litta'awudhi, don neman tsari, wa nahwihi, da makamantansu. Wala yajuz, baya halatta, liman la yaqdiru, ga wanda ba shi da iko, alal ma'il badiri, akan ruwa masu sanyi, an yi atiya zaujahu, ya zo ma iyalinsa, hatta yu'idul alata, har sai ya tanada ruwan zafi, illa, sai dai, an yahtalima, wanda ya mafarki na, fala shay'a alaihi, babu komai a kansa. Sai mu tashi fasali na gaba, fasalun fit tayammumi, insha Allah. Idan akwai tambaya za a iya yi.